إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muke kira da masallacin Alhaji Mamman Siraji, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 1, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka, Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tsayuwa akan hanyar magabata na ƙwarai, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida cewa su ne waɗanda za su tsira. Ma ana alaihi wa ashabi, ce abin da wanda yake kan abin da nake kai da sahabbai na shine wanda zai tsira. To mutanen da suke kan tafarkin wa'annan magabatan su ne suke kan istiqama, su ne wanda suke kan siratullahi almustaqim, tafarkin Allah wanda yake madaidaici. Sabanin wanda suka kauce ma wannan tafarkin, suka yi guluwi ko kuma suka yi jafa'i. Littafi ne na hamshakin malamin nan, Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 23 a cikin wannan littafi. A darasinmu da ya gabata mun zo ƙarshen dogon fasali wanda malam a buɗe shi ya ce fasali ne wanda yake da muhimmanci da yawa, kuma a cikin karatun shi mun ci karo da abubuwa da yawa masu muhimmanci, duk da yana magana akan ahalul kalami wanda suke ƙoƙarin su cire fiqihu daga cikin babi na ilimi su mayar da shi babi na zace-zace, wanda malam ya mayar musu da martani da hujjoji masu ƙarfi, ya kuma ambaci dalilin da ya janyo wannan har suka yi yunkurin faɗar haka, suka yi amfani da wannan damar suka kautar da malamai da dama da ɗaliban ilimi daga neman ilimi na fiƙihu wanda ake nemansa daga dalilai na Ƙur'ani da sunna, suka dawo suna neman ilimi a cikin falsafa da ilmul kalam. Abin da ya janyo wannan shine taklidanci, taklidanci da wanda suka gabata. Maimakon mutum ya ta neman hujjoji da dalilai, wani da ya ce kaza menene dalilinsa, menene hujjarsa daga Qur'ani ko hadisi, sai mutum ya riƙa taklidanci yana ta'assubanci. To wannan shi ya janyo ahlul kalami da suka zo suka ga mutane ba sa tare da ilimi na Qur'ani da sunna, abin da suke kai galibinsa zace-zace ne. Da za ka tambayi mutum fatawa kaza da kai menene hujjarka, abu kaza da ka faɗa, hukunci kaza da ka faɗa menene hujja, bai da hujja, sai dai ya ce wane ne ya ce, malam wane ya ce, ka je ka duba littafin malam wane kaza, shi ya faɗi haka, menene dalilinsa, bai da dalili. To sai suka ɗauka duka addinin, duka matsaloli da suka shafi addini, suka shafi fiƙihu, haka suke kawai akan irin wannan zace-zacen ake gina su. Alhali abubuwa da suka ginu akan ilimi sun lillinka linkin ba linkin ɗin abin da aka gina shi akan ijtihadi ko abin da ya kama da haka. Malam ya yi ƙoƙari ya gamsar da mu da hujjoji da dalilai akan wannan. Muna addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Za mu tashi wani sabon fasali, ya ce faslu, wani sabon fasali wanda ya yi ta haƙiƙin littafin ya yi wa fasalin take da fi ikhtilafihim.
Fi wasfillahi ta'ala bil haraka, saɓaninsu, ma'ana saɓanin malamai akan sifata Allah da motsi. Shin ana iya sifata Allah a ce Allah yana motsi, ko kuma ba za a iya sifata shi da wannan ba? Akwai maganganun malamai akan wannan kamar yadda za mu gani. Wajen tabbatarwa Allah sifa, ana tabbatarwa Allah sifa ne da abin da ya tabbatarwa kansa. Ana tabbatarwa Allah sifar da ya tabbatarwa kansa ne, ko kuma manzansa ya tabbatar masa. Sannan ana korewa Allah sifar da ya korewa kansa ko manzansa ya kore masa. To Allah ana kore masa wannan sifa. Allah ya korewa kansa mantuwa, ya korewa kansa bacci, ya korewa kansa gyangyaɗi, ya korewa kansa zalunci, ya korewa kansa bata da kasawa da sauransu. To wa'annan sifofin ana korewa Allah su, saboda ya kore ma kansa su da wanda manzansa ya kore masa. Wanda kuma ya tabbatar wa kansa ko manzansa ya tabbatar masa da su, ana tabbatar masa da wa'annan sifofin bisa ga haƙiƙaninsu da ma'anansu, lafazin da ma'anar. Kaifiyar sai a fawwala wa Allah subhanahu wataala. Ita kaifiya ita ce wadda ba a san yaya kaifiyar abin yake ba, amma da lafazin da ma'anar duka ana tabbatar da su. Wannan shine aqida ta magabata. To akwai sifofin da Allah bai korewa kansa su ba, bai kuma tabbatar wa kansa su ba. Bai ce ina da sifa kaza ba, kuma bai ce ba ni da wannan sifar ba. To irin wannan tawakkufi ake yi. Wannan shine mazhabin magabata. Tawakkufi ake yi akan irin wa'annan sifofin. Ba za ka sifata Allah da su ba, kuma ba za ka kore masa su ba, ba za ka tabbatar masa ba, ba za ka kore masa ba. Tabbatar masa da wannan sifar bid'a ne, kore masa su bid'a ne, sai dai ka yi tawakkufi. Kamar sifa ta aljisim, ce Allah jiki ne ko ba jiki ba ne? In ka ce jiki ne, ka yi bid'a. In ka ce ba jiki ba ne, ka yi bid'a. Saboda shi bai ce shi jiki ba ne, kuma shi bai ce shi ba jiki ba ne. To haka ita ma sifa ta alharaka, Allah bai ce, bai tabbatar wa kansa sifa ta haraka ba, sannan bai kore wa kansa ba. An gane ko? Sai dai ya tabbatar wa kansa wasu sifatul af'al, irin sauka, irin su zuwa, wanda a haƙƙinka kai ɗan adam in aka ce ka zo dole sai ka yi motsi, ko aka ce ka sauko za ka yi motsi. Amma shi a haƙƙin Allah bai ce da haraka yake saukowa ba, kuma bai ce da haraka yake zuwa ba. Sai dai in ka zo ka ce Allah ya zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko ka ce Allah ya sauko ko yana saukowa, yanzilu rabbuna, ubangijinmu yana saukowa. Da wani zai tambaye ka motsi yake yi, sai ka ce wannan ban sani ba, ba zan ce mu da motsi yake saukowa ba, kuma ba zan ce ba da motsi yake saukowa ba, dan bai tabbatar wa kansa wannan ba, kuma bai kore wa kansa ba. Mun fahimta? To sai aka samu sun yi saɓani akan wannan lafazi na haraka, wanda yana ɗaya daga cikin siffofin da Allah bai tabbatar wa kansa ba, bai kore wa kansa ba. To shine malam ya kawo mana wannan babi akan wannan fasali. Yace wa kadhalika lafzul harakati, haka shi ma lafazin motsi, asbatahu tawa'ifu min ahli sunnati wal hadis. An samu wata tawaga daga cikin ahli sunna da ahlul hadis sun tabbatar da shi. Wa huwa alladhi zakarahu Harb bin Isma'il al-Karmani, shine abin da Harb bin Isma'il al-Kirmani ya tabbatar cewa Allah yana motsi. Ya tabbatar da wannan fi sunnati allati hakaha an shuyukh alladhina adrakahu. Ya tabbatar da wannan a cikin sunnar da ya hakaito littafin sa as-sunna, wanda ya hakaito daga shehunan da ya riska, kal Humaidi, kamar al-Humaidi, wa Ahmad bin Hanbal, wa Sa'id bin Mansur, wa Ishaq bin Ibrahim. Wannan malamansa ne. Wa kaza huwa alladhi dhakarahu Uthman bin Sa'id ad-Darimi. Wannan kuma tabbatar da wannan sifa ta motsi shine abin da Usman bin Sa'id ad-Darimi ya tabbatar fi naqdihi ala Bishr al-Marisi, lokacin da yake yi wa Bishr al-Marisi naqdi. Wa zakara, ya kuma ambaci cewa anna dhalika madhhabu ahli sunna, cewa wannan shine mazhabin ahli sunna. Wa.
Huwa qawlu kathirin min ahli al-kalami wal falsafa, kuma wannan shine maganar da yawa daga cikin ahlul kalami da kuma 'yan falsafa. Cikin su ma akwai wanda suke tabbatar da wannan sifa, min shi'ati, daga 'yan shi'a wanda suke 'yan shi'a ne ahlul kalami da falsafa, wal karamiyya wal falasifa al awail wal mutaakhirin, da 'yan falsafa na farko cikin su akwai masu tabbatar da ita da wanda suka biyo baya, ka Abil Barakat, kamar Abul Barakat sahibul Mu'tabar, wa ghairihim, da wasunsu da yawa. Wannan suna daga cikin waɗanda suka tabbatar da wannan sifa ta me? Ta alharaka. Daga cikinsu ya ce akwai Ismail al-Kirmani, ya sa lamba, ya ce huwa Abu Muhammad al-Imam al-Allama Harb bin Ismail al-Kirmani al-Faqih, malamin babban malamin fiqh ne, tilmizul Imam Ahmad, tilmizul Imam Ahmad, dalibin Imam Ahmad ne. Akhadha an Abil Walid at-Tayalisi, ya karɓi hadisi daga Al-Walid at-Tayalisi, Abul Walid at-Tayalisi, wal Humaidi wa Abi Ubaid wa Sa'id bin Mansur wa Ishaq bin Rahwiya, wannan duka malamansa ne. Wa akhadha anhu, almajiransa kuma wanda suka karɓa daga gare shi akwai Abu Hatim Razi, akwai Abu Hatim Razi yana ɗaya daga cikin ɗalibansa. Wa qala al-Khallal, al-Khallal yake cewa kana rajulan jalilan, shi wannan Ibn Isma'il ɗin ya kasance mutum ne wanda yake mai daraja. Rajulan jalil, Harb bin Isma'il ya ce babban mutum ne. Hassani al-Marwazi alal khuruji ilaihi, ya ce malam Marwazi shi ya zaburar da ni, ya kudaitar da ni cewa in fita, in tafi gurinsa in nemi ilimi. Ma'ana al-Marwazi ya bashi shawara shi al-Khallal ya je wajen wannan malamin Harb bin Ismail ya nemi ilimi. Qala az-Zahabi, az-Zahabi da ya zo kan tarjamarsa a cikin Siyar ya ce wa qultu, kuma ni nace, inji shi Zahabi, Masailu Harb, Masail na Harb wani littafi ne min anfasi kutubul Hanabila, yana daga cikin mafi kyan littattafai na mazhabin Hanabila. Wa huwa kabirun fi mujalladaini, ya ce babban littafi ne, an rubuta shi a mujalladi guda biyu. Ya rasu a shekara ta 280. Ka zuba Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 13, shafi na 255, Zahabi ya ambaci wannan. To ya ambaci wato a cikin littafinsa As-Sunna fi Sunnati allati hakaha an shuyukh alladhi adrakahum, ce kal Humaidi. Al-Humaidi ya ce huwa Abu Abdullah Muhammad bin Abi Nasr Futuh al-Humaidi al-Andalusi az-Zahiri, ya ce min Mairuqa, dan Mairuqa ne, ana danganta shi a ce Mayuruqi, ana Mayuri, in za a yi masa nisba ce Mayuri. Wa huwa min Asbaniya bil Andalus, shi dan garin Spain ne, bil Andalus da yake ƙasar Andalus, Spain ta yanzu. Tarahala fi talab ilmi, yayi tafiya na neman ilimi, hatta tuwfiya bi Baghdad, har Allah ya masa rasuwa a garin Baghdad shekara ta 488. Wa Ahmad bin Hanbal, wannan sananne ne. Wa Sa'id bin Mansur, da Sa'id bin Mansur, ya ce huwa Abu Usman al-Khurasani al-Marwazi, sahibul menene, sahibus sunna, kusa sunna ba as-sanad ba, wannan kuskure ne. Sahibus sunna, wannan ta'un ce, ta'u ta'anis ce aka yi kuskure. Yana da littafi as-Sunna. Al-Marwazi yana da littafi shahararre as-Sunna, shine ya shahara da shi, ba a ce as-sanad, babu littafi as-sanad. Sahibu sunna, mai littafin as-Sunna, wanda ya rasu a shekara ta 227. Wa Ishaq bin Ibrahim, da Ishaq bin Ibrahim, shine ce huwa Abu Yaqub Ishaq bin Ibrahim bin Makhlad bin Matar al-Hanzali, shaykhun min shuyukh al-Bukhara ko bin shuyukh al-Bukhari, malami ne daga malaman Imam al-Bukhari. Ya rasu a shekara ta 238. Wa kaza, haka kuma wanda suka faɗi wannan aƙida ko suka faɗi tabbatar da wannan sifa ta alharaka, akwai Uthman bin Sa'id ad-Darimi, shi ma ya sa masa lamba, ya ce huwa Abu Sa'id Usman bin Sa'id al-Bukhari ad-Darimi, sahibun naqd an Bishr al-Marisi, wanda yi wa Bishr al-Marisi naqadi. Akhadha an Yahya bin Ma'in, ya karɓi ilimi daga Yahya bin Ma'in.
Shi ma ya rasu bayan shekara ta 280. Yace wa zakara anna dhalika mazhab ahli sunna. Shi ad-Darimi ya ce wannan shine mazhabin ahli sunna, wa huwa qawlu kathirin min ahli al-kalami wal falasifa min ash-shi'a wal karamiyya wal falasifa al-awail wal mutaakhirin ka Abil Barakat. Abil Barakat, lamba ta shida ce ko mun tsallake Marisi? Mun tsallake abin nan, Bishir al-Marisi. Bishir al-Marisi ya ce faqihun dallun hanafiyun mutakallim, wani faqihi ne batacce, ba hanafi, mazhabar Abu Hanifa yake bi, mutakallim, dan ahlul kalam ne. Akhadha al-fiqha an Abi Yusuf, ya koyi fiqhu daga Abi Yusuf, almajirin Abu Hanifa. Wa kana murji'an, yana da aqida ta murji'anci. Yace tuwfiya qabbahu Allah, ya rasu Allah ya wadaransa shekara ta 280. To sai Abul Barakat. Abul Barakat ya ce huwa Abul Barakat Hibatullahi bin Ali bin Malka, akwai masu cewa bin Malkan, akwai sa nunin ƙarshe, Albaladi. Yace yahudiyun aslama fi awakhir hayati, ba yahude ne ya musulunta a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. Ce bari a fil falsafa wa ghairiha, ya ƙware a falsafanci da waninsa. Wa asha ayyam al-khalifa al-Mustanjid, ya rayu a lokacin khalifancin al-Mustanjidu billah, ya rasu bayan shekara ta 550. Ya ce sahibul Mu'tabar wa ghairihim. Wannan su ne wanda malam ya hakaito wanda suke da ra'ayin tabbatar da wannan sifa ta me, ta alharaka. Wa nafahu tawa'ifu, wata tawaga ta malamai kuma sai suka kore wannan sifar gaba ɗaya. Wannan sun tabbatar, su kuma sai suka kore. Minhum, cikin wanda suka kore akwai Abul Hasan At-Tamimi wa Abu Suleiman Al-Khattabi wa kullu man asbata hudus al-alami bi hudus al-a'rad. Yace kamar irin su Abul Hasan At-Tamimi, irin su Abu Sulaiman Al-Khattabi, da dukkan wanda ya tabbatar da faruwar al'alam, wannan halittun gaba ɗaya, bi hudus al-a'rad, tare da faruwar al-a'rad. A ilmul kalam in suka ce a'rad, suna nufin as-sifa allati la taqumu bi zatiha, kenan sifar da ba ta tsayuwa da kanta, ba ta tsayuwa da zatinta, ita shine al-ard, al-a'rad. In suka ce al-jawahir ko al-jawhar, shine as-sifatul qa'ima bi nafsiha, sifar da take tsayuwa da kanta. Wannan istilahi ne nasu, ahli sunna baya ɗaukar wannan istilahin ya riƙa amfani da shi. Ya ka ce al-a'rad, abin nan, a larabci an san me yake nufi, akan bashi ma'anansa ta luga, amma bashi wannan ma'ana ta istilahi, wannan ahlul kalam ne suke yin wannan. To abinda suke nufi da wannan, suna riya cewa shi Allah subhanahu wataala ya samu ne a lokaci guda tare da duniyar gaba ɗaya, ba wai sai da Allah ya samu ba ne daga baya, ko kuma a ce kamar suna cewa kamar yanda Allah bai da farko, haka ita ba duniyan ba ta da farko, tare suke, tare suke. Kamar yanda Allah ba suna cewa Allah suna sifata Allah bil qidam. An suka ce al qidam, to suna nufin da Allah da halittar gaba ɗaya tare suke. To wajen tabbatarwa Allah a sifatul fi'liya sukan kore wannan. Suna da wasu abubuwa da suka faɗa na falsafancinsu da wasa da hankalinsu cewa in an tabbatarwa Allah sifa ta in an tabbatarwa Allah sifatul fi'liya, a ce wani abu, wata sifa, wani abu ya faru da Allah bayan can da bai faru ba, ko kuma bayan da babu shi, to an mayar da wannan yana lazumta a mayar da Allah shi ma samamme ne, don duk abin da yake samuwa bayan babu shi, to a tattare da wani abu, to wannan abin da ya faru da shi, shi ma samamme ne. Suke cewa inna Allah yamtani wa an yakuna hadisan, fa wajaba an yamtani'a kaunuhu qabilan lil hawadis. Suke cewa Allah ya wato inna Allah yamtani wa an yakuna hadisan, Allah yana koruwa ga ya zamo fararre. Wannan mun yi ittifaki da su a nan. Mun yi ittifaki Allah baya da farko, wannan abu ne hananne, Daga Allah ya kasance fararre. To sai suka ce fa wajaba, wannan sai ya wajabta an yamtani'a kaunuhu qabilan lil hawadis. To wannan zai wajabta ya hannu ga kasancewar Allah yana karɓar fararren abu. Da zarar an ce wani abu fararre yana faruwa, ga wata sifa wadda da babu ta yanzu ta faru a tattare da Allah, to wannan ya nuna cewa shi ma Allah fararre ne. Idan muna son mu ce Allah ba fararre ba ne, to sai mun ce ba wata sifa hadisa da take faruwa a tattare da shi. To sai su dawo sai su ce maka, to in ka ce Allah yana magana a lokacin da ya ga dama, to kaga wannan maganar ai lokacin ne ta faru. Ko kuma idan ka ce Allah yana zuwa, Allah ya zo, wannan sifa ce ta aiki, ta fi'iliya, cewa Allah yana yin aiki a lokacin da ya so. To yanzu ka tabbatar wa Allah wani faruwar wani abu. To tabbatar masa faruwar wani abu, to wannan yana nuni zuwa ga cewa shi ma fararre ne. Idan kana son ka kore masa faruwa, to sai ka kore masa fararrun sifofi, sifatul fi'iliya. Ban san kun gane wasa da hankalin ba. Yawwa, da aka sai su ce yamtani qiyamul fi'il al-hadisi bi zatihi ta'ala. Duk wata sifa, wato qiyamul hadisi, duk wani abin da yake fararre, to yana hanuwa ga ya tsayu da zatin Allah, inda sifatul fi'iliya da sauransu. To su a wajensu hudusul alami bi hudusul a'rad, duniyan ta faru ne tare da faruwar sifofin gaba ɗaya, da komi komi tare aka faru, komi tare ya faru, da Allahn da ita duniyar duk a lokaci guda suke, duk tare suke. In Allahn baya da farko, ita ma ba ta da farko, tare suke, a lokaci guda suke, tare suke. To wannan mummunar aƙida ce gurɓatacciya. To masu tabbatar da wannan aƙidar, to su ne suke korewa Allah mai alharaka, domin haraka suna sa ta cikin asifatul fi'iliya, sifa ce fi'iliya. Suna ganin tabbatar da ita to kamar tabbatar da faruwar Ubangiji, cewa Ubangiji shi ma fararre ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai cika Abul Hasan al-Ash'ari, kamar Abul Hasan al-Ash'ari mai aƙidar al-Ash'ariyya, wanda daga bayi shi ma ya bar wannan aƙidar. Wal qadi Abi Bakar bin al-Baqillani, da kuma al-qadi Abi Bakar bin al-Baqillani, wa Abil Wafa bin Aqil wa ghairihim, da wasunsu, mimman salaka fi isbati hudusil alam hadhihi tariqa, daga cikin irin wanda suka kutsa irin wannan hanyar da muka ambata wajen tabbatar da faruwar duniya ko tabbatar da faruwar halitta gaba ɗaya, allati ansha'aha qablahum al-mu'tazila, wanda suka fara kirkirar wannan hanyar kafin su, su ne mu'tazilawa. Wa huwa aidan qawlu kaseeran min al-falasifa al-awail, wanda kuma har wa yau wannan faɗa ce ta da yawa daga cikin 'yan falsafa na farko-farko wanda suka wuce, wal mutaakhirin, da wanda suka biyo bayan su, kabni Sina, kamar Ibn Sina, wa ghairihi, da wasunsa. Abul Hasan at-Tamimi ya ce huwa Abul Hasan Abdul Aziz bin al-Haris at-Tamimi al-Hanbali, kana min ru'asa'i al-Hanabila, yana daga cikin jagororin mazhabin Hanabila. Wa zakara al-Khatib al-Baghdadi annahu wada'a hadisan. Al-Khatib al-Baghdadi ya ambaci cewa ya kirkiri hadisin ƙarya. Wa ankara zalika Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi sai masa inkari. Wa qala, ya ce ma zala hadha da Abul Khatib fi ashabi Ahmad ibn Hanbal, ce wannan dama ita ce al'adar al-Khatib a tattare da almajiran Ahmad bin Hanbal, yana ƙoƙarin shafa musu kashin kaji. Dan shi al-Khatib al-Baghdadi dan Shafi'iyya ne, shine yake zargin shi ta'assubanci ne yasa shi ya faɗi wannan. Wa qala, kuma ya ce wa shaykhul Khatib, malamin Khatib ɗin, huwa alladhi haka anhu hadha, shine wanda ya hakaito wannan daga gare shi. Huwa wanda malamin nashi huwa Abul Qasim al-Akbari, la yu'tamadu ala qawlihi, shi kuma ba a dogara da maganansa. Faqad kana mu'taziliyan, wanda ya kasance ba mu'tazile ne, walaysa min ahli al-hadis, baya daga cikin malaman hadisi. Qultu, mai wannan tahqiqin ya ce wa ikhtulifa fihi kasiran, shi dai wannan mutumin dai an yi saɓani akan sa da yawa, sai ya bari daga nan. Ya rasu a shekara ta 371. Ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, juz'i na 11, shafi na 31, wanda ce Albidaya wan Nihaya Ibn Kasir, Allah ya ji kanshi da rahama. Ibn Kasir ne yake wa addu'a nan.
Wa Abu Sulaiman al-Khattabi, da Abu Sulaiman al-Khattabi shine Abu Sulaiman Muhammad bin Muhammad bin Ibrahim bin Khattab al-Busti, sahibu Ma'alim sunan min ulama'i ahli sunna wal jama'a, naddara Allah wajhahu. Yi masa addu'a ya ce Allah ya haskaka fuskarsa. Ya rasu a shekara ta 388. Ya ce ka Abul Hasan al-Ash'ari, wannan mun gan shi, mun ga abin nan ɗinsa a baya, tarjamansa. Wal Qadi Abubakar bin al-Baqillani, shi ma ya maganansa a baya. Wa Abul Wafa bin Aqil, Abul Wafa shine Ali bin Muhammad bin Aqil bin Abdullah al-Baghdadi al-Hanbali, kana mutakalliman, ya kasance yana daga cikin 'yan ahlul kalam. Qala az-Zahabi, az-Zahabi ya faɗa fil Mizan, a cikin Mizanul I'tidal, ce Abu Muhammad wa Abul Wafa alkuniyarsa ne guda biyu. Sunansa Ali bin Aqil al-Zafari al-Hanbali, ya rasu a shekara ta 400, ko kuma lahu 400 mujallad, yana da mujalladi 400, mujalladi wanda ya wallafa. Ya ce li'annahu khalafa salaf, nan ba la annahu ba ne, li'annahu khalafa salaf, ya ce saboda ya saba wa salaf, wa wafaqa al-mu'tazila fi iddati bid'in, ya kuma dace da mu'tazila, ya wafaqa wa mu'tazilawa wato fi iddati bid'in, a cikin wasu bid'o'i nasu. Nas'alullah salama wal afwa, muna roƙon Allah wato al-yafiya da kuɓuta daga sharri. Fa inna akthara fa inna fa abin nan fa inna kasrata at-tabahhuri fil kalam rubbama adarra bi sahibihi. Yake cewa yawan yawan tumbatsa a cikin ilmul kalam, mutum ya kutsa ciki sosai, ke rubbama adarra bi sahibihi, so da dama yakan cutar da wanda ya haka. Duk wanda ya kutsa kansa cikin ilmul kalam, to da wuya ya fi ya dawo salin alim, sai ya dawo da wata gurɓatacciyar aƙida. To wannan yakan cutar da wanda yi haka, duk wanda ya kutsa cikin wannan. Yace wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi ba, ya bar abin da baya da wani amfani gare shi. Ilmul kalam ɗin nan baya da wani amfani. Ibn Jami'a ya ce mai hankali baya buƙatar sa, mahaukaci kuma baya fahimtar sa. To me zaka yi da shi? Baya da wata fa'ida. Kutsa kai ciki to zai yakan cutar da mutum ne. Ya rasu a shekara ta 513. Yace da wasu daga cikin irin wanda suka kutsa irin wannan hanyar wajen tabbatar da faruwar halitta, faruwar duniya. Yace wanda kafin su mu'tazilawa suka fara, kuma magana ce ta da yawa daga cikin 'yan falsafa na farko da na baya. Na bayan su ne Ibn Sina, irin su Ibn Sina, wanda suka yi ƙoƙarin wai musuluntar da falsafa, ana kiransu falasifa na musulunci. Babu falsafa a musulunci, babu shi. Ibn Sina ya ce huwa Abu Ali al-Husayn bin Abdullah bin al-Husayn bin Ali bin Sina al-Balkhi al-Bukhari, sahibu Shifa wal Qanun. Yace filosofin dalun, dan falsafa ne batacce, halaka, ya halaka, ma'ana ya rasu a shekara ta 428. Wa ghairihi, da wasunsa. Ire-iren wa'annan su kuma su suka tabbatar da wannan sifa ta me? Ta alharaka. Abin nan suka kore wannan sifa ta alharaka. Sai ce wa min wal mansusu anil Imam Ahmad inkaru nafi dhalik. Yace abin da yake an same shi ta hanyar nassi daga bakin Imamu Ahmad, wanda ya nassanta da bakinsa, shine inkaru nafi zalika, inkarin kore wannan sifar. Idan ka kore a yi maka inkari, shine abin aka samu daga bakinsa, inkarin kore ta. Ya ce walam yasbut anhu isbatu lafzil haraka, amma ba bai tabbata daga gare shi ba tabbatar da lafazin lafzil haraka, tabbatar da lafazin haraka bai tabbata ba anhu daga gare shi. Isbatu lafzil haraka, tabbatar da lafazin alharaka, ba a samu inda ya tabbatar da shi ba, amma an samu inda ya yi inkari ga wanda ya kore shi. Mun gane wannan? Na'am? Ba a samu inda ya tabbatar ba, amma wani ya kore ya yi masa inkari.
Wani ya kore, ya ce ya masa inkari. Malam zai kawo gurin. Ya ce wai ya ce wa inna asbata ne ko? Inna ne? Wa in athbata anwa'an, yawa. Wa in athbata anwa'an qad yudrijuha al-muthbitu fi jins al-haraka fa innahu la sami'a shakhsan yarwi hadith an-nuzul. Lamma sami'a shakhsan yarwi hadith an-nuzul. Yace wa in asbata anwa'an, ya ce didda ya tabbatar da wasu nau'uka shi Ahmad bin Hanbal. Wannan in ɗin nan abin nan, wato ka ɗauke ta a matsayin kamar koda an samu, ma ko ka ce didda da Hausa ana faɗar wannan, didda an samu shi Ahmad bin Hanbal ya tabbatar da wasu nau'uka qad yudriju al-muthbitu fi jinsil qad yudrijuha al-musbitu fi jinsil haraka, wanda masu tabbatar da ita haraka din za su iya shigar da ita ƙarƙashin jinsin haraka ɗin, ƙarƙashin jinsin motsin. Ma'ana ya tabbatar da wasu nau'uka na sifofi. Wa in asbata anwa'an, duk da ya tabbatar da wasu nau'uka, qad yudrijuha al-musbitu, mai ƙoƙarin tabbatarwa, masu tabbatarwa Allah sifa ta alharaka za su iya shigar da wannan abin da Ahmad bin Hanbal din ya tabbatar fi jinsil haraka, a cikin wani jinsi na haraka. Amma dai a samu ya nassanta shine ya ce ba a samu ba. Duk da ya faɗi wasu maganganu wanda masu tabbatarwan suna iya ɗauko maganganu su sa shi ƙarƙashin jinsin haraka. Kun gane abin da jumlan take nufi? Ban sani ba in kun gane. Wa in asbata anwa'an qad yudrijuha al-musbitu fi jinsil haraka. Wani bi sun gane sai suke cewa sun gane. Duk da an samu ya tabbatar da wasu nau'uka wanda masu ƙoƙarin tabbatar da sifar haraka suna iya shigar da wannan abin da Ahmad ya tabbatar cikin jinsin haraka, wani jinsi na motsi. Har yanzu ba a gane ba? Ya ce fa'innahu lamma sami'a shakhsan yarwi hadisan nuzul. Ya ce saboda shi Imamu Ahmad lokacin da ya ji wani mutum yana ruwaito hadisin nuzul, hadisin saukowar, wato Allah yana saukowa, wa yaqulu, yana cewa yanzilu bi ghairi harakatin wala intiqalin wala bi ghairi halin, ankara Ahmadu dhalik. Yana cewa Ubangiji yana saukowa amma bi ghairi haraka, ba tare da motsi ba, kaga ya kore motsi, wala intiqalin, ba tare da cirata ba, ya cirata daga wani gurin zuwa wani guri, wala bi ghairi halin, ba tare da wani hali ba. Ankara Ahmad, mana ba tare da wani hali daga cikin halaye na abin nan ba, na sauka. Ankara Ahmadu dhalik, Imam Ahmad sai masa inkari akan wannan. Wa qala, sai ce masa qul kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi kamar yadda manzon Allah ya ce, fa huwa kana aghyaru ala rabbih minka, dan ya fi ka kishin ubangijinsa. Shi manzon Allah ya fi ka kishin ubangijinsa, to ka tabbatar da abin da ya tabbatar. Ya sa lamba a can, ya ce hadisu hazal hadis, hadha hadisul Bukhari. Wannan hadisi, hadisin nuzul, hadisi ne na Imam Bukhari, ya fitar da shi da lamba ta 1145 fi tahajjud. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a wa'annan abin nan, ya fitar da shi da lamba ta 757, da kuma wato a cikin babin ya kawo shi da lamba a cikin babin da ya zo lamba ta 168 da lamba ta 172 fi salatin musafirin bis sanad, ya fitar da shi da sanadinsa, ko suka fitar da shi da sanadinsa, an Abi Huraira radiyallahu an, daga Abi Huraira annahu qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa manzon Allah ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya, Ubangijinmu yana saukowa a kowace dare zuwa sama ta duniya, hina yabqa sulusul lailil akhir, a lokacin da yayi saura sulusun dare na ƙarshe. Ya ƙulu, yana cewa man yad'uni fa astajiba lahu, man yas'aluni fa utiyahu, man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Wa zai roƙe ni in amsa masa, wa zai tambaye ni buƙata in bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Hadisi ne Bukhari da Muslim.
Yace wa qala Shaykh Ibn Baz, Ash-Shaykh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya ce was-sawabu, abinda yake shine daidai, ma qalahu as-salaf as-salih, abinda salaf as-salih suka faɗa, min al-iman bin nuzuli wa imrar an-nusus kama waradat. Mutum yayi imani da saukowa, cewa Allah yana saukowa, da kuma gudanar da nassoshi kamar yadda suka zo, min isbatin nuzuli lillahi ta'ala ala alwashi alladhi yaliqu bihi, na tabbatarwa Allah wato sauka ko saukowa, tabbatarwa Allah saukowa da fuskan nan da ta dace da shi, alal washi alladhi yaliqu bihi min ghairi takyifin wala tamsil, ba tare da kayyafawa ba, yadda kaifiya yana saukowa kamar yadda kaza yake saukowa daga kan kaza ko kaza, ba tare da ba da kaifiya ba, wala tamsil, kuma ba tare da misaltawa ba, ka sa'iri sifatihi, kamar sauran sifofinsa, su ma haka ake tabbatar da su. Wa hadha huwa at-tariqu al-aslamu wal aqwam wal a'lam wal ahkam. Ibn Baz ya ce wannan ita ce hanya mafi kuɓuta, mafi tsayuwa, mafi ilimi, mafi hikima. Fatamassak biha, kai riko da ita, wa udda alaihi bin nawajiz, ka cije ta da haƙorinka na ƙurya, wa hazar ma khalafahu, duk abin da ya saba ma wannan ka guje shi. Tafuz bis salama, wannan za'un ne ya kamar da shi zayu, za'un ne. Tafuz bis salama, zaka abin haka daidai ne, dai daidai ne. Tafuz daidai ne, zaka rabauta daga alfawzu ne ko faza yafuzu fawzan, to zaka rabauta bis salamati da abun nan, da kuɓuta, zaka rabauta da kuɓuta daga fadawa talalladiya. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan ƙarin bayani ne na Ibn Baz. To a nan mai malam yake sai ya nuna mana shine Ahmad bin Hanbal yayi inkari ga wani da ya kore sifa ta mai ta haraka ga Allah subhanahu wataala. وليست هذه العقيدة ثابتة عن الإمام أحمد بألفاظها. Yace sai dai wannan aqida na tsallake ko, wa qad nuqila fi risalatin anhu isbatu lafz al-haraka, haka ne, haƙiƙa an naƙalto a wata risala anhu, wai daga shi Imamu Ahmad, isbatu lafz al-haraka, cewa ya tabbatar da wannan lafazi na motsi, mislu ma fil aqida, kamar abin da ya zo a cikin wani littafi mai suna al-aqida allati katabaha Harb bin Isma'il, wanda Harb bin Isma'il ya rubuta ta, wanda ɗazu ya sa shi a cikin masu tabbatar da sifa ta haraka, da shi ma ya fara, shi ya fara ambata. To ya rubuta a cikin littafinsa wato mai suna al-aqida cewa an nakalto Imam Ahmad bin Hanbal ya tabbatar da lafazin al-haraka. Sai malai ce wa laysat hazihi al-aqidatu thabitatun an al-imam Ahmad bi alfaziha. Sai dai wannan littafi na al-aqida ba littafi ba ne wanda yake tabbatacce daga Imam Ahmad da lafuzzan da suka zo a ciki. Lafuzzan da suka zo a ciki ba na Imam Ahmad bin Hanbal ba ne ba. Yace fa inni ta'ammaltu laha salasa asanida muzlima bi rijalil majahil. Yace ni na lura da wasu isnadai guda uku a cikinta masu duhu, wanda a cikinsu akwai mazaje jahiltattu, wanda suke jahiltattun mazaje, wanda Imam Ahmad bin Hanbal ba zai kawo wannan isnadin ba. Wal alfazu hiya alfazu Harb bin Isma'il, laka lafuzan da suka zo a ciki lafuzza ne na shi Harb bin Isma'il din. La alfazul imam Ahmad, ba lafuzza ba ne na al-Imam Ahmad. Walam yazkurha al-mu'anniyuna bi jam'i kalam al-Imam Ahmad, waɗanda suke kulawa daga inaya ne, wanda suke kula bi jam'i kalamin Imam Ahmad, game da tattara maganganun Imam Ahmad guri ɗaya, ba su ambaci wannan littafi na al'aqida ba a cikin ababen da suka tattara daga Imam Ahmad. Ya cika Abubakar al-Khallal, kamar Abubakar al-Khallal fi kitabin sunna, a cikin littafin as-sunna ya sa lamba, ya ce huwa Abubakar Ahmad bin Muhammad bin Harun al-Baghdadi al-Khallal, mu'allifu ilmi Ahmad bin Hanbal, mawallafin ilimin Ahmad bin Hanbal, wa mu'allifuhu, da wanda ya wallafa shi. Ya rasu a shekara ta 311. Shi aikin da ya yi shine ƙoƙarin tattara ilimin Imam Ahmad bin Hanbal guri ɗaya. To da ya tattara kuma sai bai sa wannan al'aqida a ciki ba. An fahimta? Bai sa ta a cikin abubuwan da aka karɓo daga Imam Ahmad ba.
A cikin fi kitabi sunna, a cikin littafin sa as-sunna, wa ghairihi min al-iraqiyyin, da wasunsa daga cikin malaman Iraqi, al-alimin bi kitabi Ahmad, wanda suke masana game da littafin Imam Ahmad bin Hanbal ko littattafansa. Wala Rawaha al-ma'rufuna bi naqli kalam al-imam, haka waɗanda aka san su da naƙalto maganar Imam Ahmad bin Hanbal ba su rawaito wannan al-aqida din ba. La siyama mislu hadhihi ar-risala al-kabira, musamman ma a ce irin wannan risala babba ta hito daga Imam Ahmad, kuma a ce duk waɗannan mutanen sun barta, ba su kawo ta daga gare shi ba, alhali kuma aikin su ne tattara maganganun Imam Ahmad. Wannan kaga abu ne da yake nuna risalan ba ta Imam Ahmad ba ce. Yace wa in kanat rajat ala kasira min al-mutaakhirin, da ta yi ta yawo a hannun da yawa daga cikin yan baya, yan mazhabin Ahmad bin Hanbal da suka biyo baya, ta yi ta yawo a hannunsu da sunan littafi ne na Imam Ahmad, amma bisa ga hakika abin da yake ciki ba maganganunsa ba ne. Wa qad naqala Hanbalu an Ahmad fi kitab al-Mihna. Yace kuma hakika yanzu ya kare wannan magana, wata magana zai ɗauko, wannan magana ya kare da ita kenan. Karka je ka duba littafin al-aqida na Harb bin Isma'il kaga ya ce Imam Ahmad ya tabbatar da lafazin haraka, kai ma ka ɗauko ka ci gaba da yaɗawa cewa Imam Ahmad ya tabbatar da lafazin al-haraka. Kaga Ibn Taymiyyah ya kore wannan, ya ce ba maganarsa bace, ko ka gani to maganan shi Harbu ɗin ce, ba ta Ahmadu bace ba. Ya kare da wannan magana, zai shiga wata. Ya ce wa qad naqala Hanbalu an Ahmad fi kitab al-Mihna. Hanbal ya nakalto daga Imam Ahmad a wani littafinsa mai suna Al-Mihna, jarraba wadda ta samu Ahmad bin Hanbal da sauransu, ya rubutu a kai annahu ta'awwala qawlahu, cewa Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawilin faɗin Allah ta'ala, hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Shin akwai abin da suke jira, akwai abin da kafirai suke jira in banda ubangijinsu ya zo musu a cikin inuwoyi na giragizai, wal mala'ika, da mala'iku? Suratul Baqara aya ta 210. To sai ce fa innal jahmiyyata alladhina nadaruhu, ya ce jahamawa masu aqidar jahamiyya wanda suka yi munazara da Ahmad bin Hanbal, ihtajju ala khalqi alqur'ani bi qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kafa ma Imam Ahmad bin Hanbal hujja game da cewa alqur'ani halitta ne, bi qawli an-nabi sallallahu, da fadar annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bi anna, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-baqarata wa ala Imrana ta'tiyani yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ghayayatani aw firqani min tarfin sawaf tuhajjani an sahibihim. Ko wannan hadisi ne ya sa masa lamba ta 5, ce Sahihu Muslim ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Kaga hadisi ne tabbatacce, fi salatul musafirin wa qasriha an Abi Umama al-Bahili radiyallahu an, hadisi ne tabbatacce. Ci annabi yana cewa al-baqarata wa ala Imran, suratul Baqara da suratu Ali Imran, ta'tiyani yawm al-qiyama, za su zo su su biyun a ranar gobe kiyama, ka annahuma gamamatani, ka ce su su biyun wasu giragizai ne guda biyu, aw ghayayatani, sai ya sa mata lamba, ya ce gamamatani aw ghayayatani zulmatu, wato zulmatun kasahab, cikin wani duhu kaman girgije. Qala Ibn al-Asir, Ibn al-Asir ya faɗi wannan a juz'i na 3 shafi na 161 cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadis, wa fi sharh an-Nawawi ala Muslim, haka a cikin sharh an-Nawawi da yawa littafin Muslim, Sahih Muslim, juz'i na 3 shafi na 316. Qala an-Nawawi ya ce al-ghayayatu kullu shay'in adalla al-insana fawqa ra'sihi, shine dukkan abin da yawa dan adam inuwa a sama da shi, shi ake cewa ghayaya. Shine aka samu shakka min rawi, ghamamatani aw ghayayatani, kusan ma'anan su ɗaya ne. Aw furqani min tayrin sawaf, furqani shi ma ya sa lamba, ay qita'atani, an-Nihaya fi Gharib al-Hadith na Ibn Asir, ma'ana qita'a guda biyu, yan wato tawaga guda biyu, min tayrin na tsuntsaye, sawaf ay basitatun ajnihatiha, gashi nan ya sa lamba, Cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadis. Tuhajjani, shi ma nan ya sa lamba, ai yujadilani, su biyun za su yi jayayya. Yace wal allal maqsud, mai yawa abin da ake nufi yashfa'ani, za su nemi ceto, shine mujadala din, ma'ana za su yi ta ƙoƙarin nema masa ceto. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Tuhajjani an sahibihim, suna ta neman ceto ko suna ƙoƙarin neman ceto ga ma'abucinsu, ita Suratul Baqara din da Suratu Ali Imran. To da suka kawo wannan hadisin su Jahamawan sai suka ce wa ma yaji'u illa makhluq. To kaga manzon Allah ya ce za su zo, ta'tiyani yawmal qiyamah, za su zo a ranar gobe kiyama. To ai ba abin da yake zuwa sai abin da yake halitta ne. Duk abin da aka ce ya zo, to wannan abin halitta ne, saboda ya sifatu da wata sifa ta motsi, wadda kuma duk halittan da ya sifatu, duk abin da ya sifatu da ita halitta ne. Shi yasa suka ce in ka tabbatar wa Allah sifa ta motsi, to ka mai da shi halitta, ka mai da shi hadith. Suka ce to kaga annabi ya sifata Suratul Baqara da Suratul Ali Imran cewa za su zo, wa ma yaji'u illa makhluq, kun ba wanda yake zuwa sai halitta. Faqala al-Imam Ahmad, ce sai Imam Ahmad ya ce faqad qala Allah ta'ala, to ai Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu fi zulalin min al-ghamami. Shin akwai abin da suke jira in banda Allah ya zo musu a cikin inuwoyi na giragizai? Yace fa hal yaji'u Allah, sai Ahmad ya tambaye su shin Allah zai zo? Inna ma yaji'u amruhu, ai umarninsa ne zai zo. To kaga tawilin nan, ai umarninsa ne zai zo ba shi ba. Yace kazalika huna, to haka a nan inna ma yaji'u thawabul Qur'an, ladan Qur'anin ne zai zo ba shi Qur'anin ba. Mun fahimta? Ladan sa ne zai zo ba shi Qur'anin ba. To kaga sai aka jingina wa Ahmad bin Hanbal yayi tawilin wannan sifa ta abun nan ta zuwa. To shine nan Ibn Taymiyyah yake so ya warware wannan shubhar. Yace faqtalafa ashabuna fi hadhihi ruwaya ala khamsi turuq. Yace yan mazhabar mu na Ahmad bin Hanbal sai suke saɓani akan wannan ruwaya akan hanyoyi guda biyar, maganganu guda biyar. Wa qala qaumun, wata tawaga daga cikin su suka ce ghalata Hanbalu ko ghalata Hanbalun fi naqli hadhihi ruwaya, Hanbal yayi kuskure wajen nakalto wannan ruwaya, kuskure ne aka samu. Wa Hanbalu lahu mafaridu yanfaridu biha min ar-ruwayati fil fiqh, daman kuma ya saba yana da mafaridu, wasu abubuwa da ya kadaita da su, yanfaridu biha, wasu mafarid, wasu ɗaiɗaikun abubuwa da ya kadaita da su min ar-ruwayati, daga ruwayoyi fil fiqh, a cikin fiqhun Imam Ahmad bin Hanbal, sai ya zama shi kadai ya kadaita abin nan da wannan ruwayar. Wal jamahiru yarawna khilafahu, jumhur kuma sai su yarwuna, wal jamahiru yarwuna khilafahu, su kuma jumhur sai su ruwaito sabanin abin da ya ruwaito. To nan ma irin abin da ya faru kenan, kuskure aka samu daga Hanbal. Wa qad ikhtalafa al ashabu, ya ce to yan mazhabar har yanzu dai sun yi saɓani fi mafaridi Hanbal, game da ɗaiɗaikun Hanbal, abin da Hanbali ya kaɗaita da shi, allati khalafahu fiha al-jumhur, wanda jumhur suka saba masa a ciki. Me matsayar wannan mafarid nashi? Hal tusbatu ruwayatuhu, shin za a tabbatar da ruwayarsa a nan? Ala tariqaini, sun yi saɓani a hanyoyi guda biyu. Fal Khallal wa sahibuhu, Khallal da almajirinsa, qad yunkirunaha, qad yunkiraniha, suna inkarin wannan, duk abin da ya kadaita da shi sukan yi inkarinsa, sai su tafi akan abin da jumhur suka ruwaito. Wa yusbituha ghayruhuma, amma wasunsu suna tabbatar da wannan ruwaya da ya kadaita da ita, ka Ibn Hamid, kamar Ibn Hamid. Ya sa masa lamba shi Ibn Hamid, ya ce huwa Abu Abdullah Al-Hasan bin Hamid bin Ali bin Marwan Al-Baghdadi Al-Warraq, sahibu kitab Al-Jami', mai littafin Al-Jami'. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce yaqa'u fi 400 juz'in, littafin an rubuta shi wajen juz'i 400. Yace wa kana mu'azzaman inda sultan, abin girmamawa ne a wajen sarkinsa na lokacinsa. Wala ya'kulu illa min kasbi yadihi, baya ci sai daga aikin hannunsa. Minan nasji, daga dinki, madinki ne, tela ne, aikin hannunsa yake ci. Ya rasu a shekara ta 403. To shi yana tabbatar da ruwayar Hanbal wadda ya kadaita da ita daga jumhur, yana tabbatar da ita. To.
Wannan wani ƙarin bayani ne fa ya shigo da shi, yana cikin wani bayani ne ya ratse. Yawa, da ya ce wato an wato abin nan, malaman farko sun ce kuskure ne daga shi Hanbal, kuma dama ya saba nakalto mafarid. To me matsayin mafarid din Hanbal? Shine ya baka ilimi akan wannan. Malaman Hanabila sun rabu gida biyu game da mafarid na Hanbal, wasu suna tabbatar da su, wasu kuma suna kore su. To yanzu zai baka qaumun na biyu. Wa qala qaumun minhum, kuma wasu mutane daga cikin 'yan mazhabar Hanbali su kuma suka faɗa game da wannan tawili da shi Hanbal ya nakalto daga Imamu Ahmad, suka ce bal hazihi ruwayatu sabitatun fi ta'wili ma ja'a min jinsil harakati wal itiyani wan nuzul. Ce wannan ruwayar tabbatacciya ce a wajen tawilin duk abin da ya zo na daga jinsin motsi ko zuwa ko sauka. To wannan ruwayar tabbatacciya ce a irin wannan gurin. Fa yata'awwalu ala hadhihi ruwaya bil qasd wal amd lidhalik. To wanda suka tafi akan wannan sai su yi tawili ala hadhihi ruwaya, akan wannan ruwayar, ko dogaro da wannan ruwayar, bil qasdi wal amdi, cikin nufi da kuma wato da ganganci, lidhalika, saboda wannan maganar ta Imam Ahmad bin Hanbal, ta ai Ahmad bin Hanbal ma yayi tawili, sai su yi tawili dogaro da wannan. Yace wa hazihi tariqatu ibn menene, ibn Zaghuni, akwai madda a nan a gaban zayun ɗin nan, Ibn Zaghuni wa ghairihi, da wasunsa, shine Abubakar Muhammad bin Ubaid bin Ubaidillah bin Nasr al-Baghdadi, ya rasu a shekara ta 550 ya ce, amma 527 ya rasu, ba da 50 ba, 527. Ban ji ba. Ya ina ne aka yi tsallake? Na tsallake ina ne? Ok, na tsallake wata gaba. Na'am. Wa qala qaumun minhum, wasu daga cikinsu suka ce inna ma qala zalika ilzaman lil munazi'in. Tun farko ake maido mutum, ba sai yayi nisa ba, ya sha wahala sannan ku taro ni kuma. Ina fara zai ku tare ni. Wa qala qaumun minhum, wasu daga cikin suka ce inna ma qala zalika ilzaman lil munazi'in lahu, ya faɗi hakan ne kawai dan yayi ilzami ga masu jayayya da shi, ya yi musu hujja ne da abin da suka gamsu da suka yadda da shi. Kun gane wannan? Kamar irin abin da Annabi Ibrahim ya yi wa mutanen Namrud, falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, ay fi za'mikum, wannan shine Ubangiji na ariyawarku. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Ma'ana ya musu ilzami ne da abin da yake aqidar su. Fa innahum yata'awwaluna maji'ar rabbi bi maji'i amrihi, su suna tawilin zuwan Ubangiji da zuwan umurninsa da zuwan al'amarinsa, ba wai shi zuwansa da kansa ba, da zatinsa. Qala, ya ce fa kadhalika qulu, ya ce to kamar yana ce musu, to yadda kuke yin tawili, yadda kuka saba kuna yin tawilin zuwan Ubangiji bi maji'i amrihi, to nan ma ku faɗi haka. Qulu yaji'u kalamuhu maji'a thawabihi, ku ce maganansa yana zuwa ne a mazuwar ladansa, haka ladansa ne yake zuwa ba maganansa ba. Wa hadha qaribun. Ibnu Taymiyya ya ce wannan maganan ta dan yi kusa kusa kaɗan. Eh, ta dan yi kusa kusa. Eh, ta dan yi kusa kaɗan, ta fi ta farkon. Yace wa qala qaumun minhum, wasu daga cikin su kuma suka ce bal hazihi ruwaya sabitatun fi ta'wili ma ja'a min jinsil haraka wal ityan wan nuzul, ta tabbata ne a wajen tawilin abin da ya zo na jinsin haraka da itiyan da nuzul. Duk wani nassin da ya zo yana magana akan motsi ko zuwa ko sauka, to ana yin tawilinsa da wannan nassin da kuma wasu nasoshin. Fa yata'awwaluna ala hadhihi ruwaya bil qasd wal amd lidhalik, to sai su yi tawili akan wannan ruwaya bisa ga nufi da ganganci saboda wannan. Wa hadhihi tariqatu ibn Zaghuni, ita ce hanyar Ibn Zaghuni wanda muka ambata. Yace ya rasu a shekara ta 550, amma ya rasu a shekara ta 527 ne. Wa ghairihi, da wasunsa. Wa qaumun, mutane na huɗu kenan ko. Wa qala qaumun, wasu kuma suka ce bal yata'awwaluna bi maji'i thawabihi, bal yata'awwalu bi maji'i thawabihi, za a yi tawilin wannan ne da zuwan ladansa. Bal yata'awwalu bi maji'i thawabihi, ko yuta'awwalu, za a yi tawilin sa da zuwan ladansa.
Ladan alqur'anin ba, ba shi alqur'anin ba. Wa haula ja'alu ruwayata fi jinsil haraka duna baqiyati sifat. Su wa'annan sai suka sanya ruwayar a jinsin motsi kadai banda sauran sifofi. Su waɗancan na baya suna sa ta a jinsin motsi da zuwa da haraka, abin nan da zuwa da mai da nuzul, duk suna hujja da ita anan. Kun gane, wajen tawili sifatun nuzul, sifata nuzul, sifata almaji, sifata alharaka, sukan yi amfani da ruwayar wajen tawilin wannan. Amma su wa'annan sukan yi amfani da ita wajen tawilin sifa ta haraka kadai banda sauran. Shine bambancin su da na farkon. Suka yi amfani da wannan ruwayar wajen tawilin wato jinsi na haraka. Wa haula'i ja'alu ruwayata, sun mayar da wannan ruwaya min jinsin haraka, daga jinsin haraka, duna baqiyati sifat, banda sauran sifofi. Wa qala qaumun, wasu kuma suka ce, minhum Ibnu Aqil wa Ibnu al-Jawzi, daga cikin su akwai Ibnu Aqil da Ibnu al-Jawzi. Ibnu al-Jawzi shine al-Imam Jamaluddin Abul Faraj Abdurrahman bin Ali bin al-Jawzi, shaykhul wa'az fi zamanihi, jagoran yan wa'azi, ya rasu a shekara ta 597. Suka ce bal ya ta'adda al-hukmu min hazihi sifa ila sa'ir sifat. Ce wannan hukuncin ba zai takaita ba akan sifar haraka kadai, zai bayu ila sa'ir sifat, daga wannan sifar, min hazihi sifa, daga wannan sifa zuwa sauran sifofi, allati tukhalifu zahiraha, wanda take sabawa zahirinta, sifar da take sabawa zahirinta, ma'ana a tunaninsu da hankalinsu. Lidalilil mujibu li mukhalafati zahir, saboda dalilin da yake wajabta sabawa zahirin. Sai a ce to kaga wannan sifar ta saba wa zahiri, domin idan muka tafiyar da ita akan zahirinta zai ci karo da kaza. Su ne yan tawilin ai. In muka ce Allah yana da hannu, to mun kamanta shi da dan adam. Don haka hanyar da za mu bi mu kaucewa wannan, mu yi tawilin sifar kawai. To duk sifar kaga su ba su takaita akan annuzul da itiyan da haraka kaɗai ba, sai suka buɗe abun duk wata sifar da wato a tunaninsu tana saba wa zahirinta, to za a yi amfani da wannan nassin wajen halaccin a yi tawilinta, kowace irin sifa ce. Daka da wannan nassin za su yi tawilin sifar alyadu, hannu, za su yi tawilin sifar fuska, wa yabqa wajhu rabbika, za su yi wa tawilin duk wata sifa wadda take sifatul abin al-khabariya, sifatul khabariya, sifatul zatiyya al-khabariya, ko kuma sifatul al-fi'liya, duk sai su yi ta tawilin su da wannan nassin. Shi yasa suke ta tawili. Ibn Taymiyya ce wa bi kulli hali, to ta kowane hali dai, fal mashhuru inda ashabi al-Imam Ahmad, abinda yake mafi shahara daga almajiran Imam Ahmad, annahum la yata'awwaluna sifat, ba sa tawilin sifofi allati min jinsil haraka, wanda suke daga jinsin motsi, kalmaji, kamar almaji, wal itiyan, da al itiyan, wal nuzul, da an nuzul, wal hubut, da sauka, wad dunu, da kusantowa, wat tadalli. Duk da addunu wa tadalli sifofin malamai su magana guda biyu, sun ce sifofi ne na Jibril, wasu kuma suka ce sifofi ne na Allah. To nan malam yana faɗa a bisa fa'intar wanda suka ce siffofin Allah ne, sun madana fatadalla, suka ce Allah ne ake magana a. Wasu kuma suka ce a mala'ika Jibril. Bisa magana mafi inganci mala'ika Jibril ne. In ka koro su yaƙin ayoyin a cikin suratul Najm, allamahu shadidul quwa zumurratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, zaka samu siffofi ne na mala'ika Jibril. An gane ko? Amma akwai malaman da suke tabbatar da su a matsayin siffofi na Allah. To in ma mun tabbatar da su a matsayin siffofi na Allah, shi ma alama ma yaliqu bi jalalihi, za a tabbatar da su kusantowa da kuma wato zurowa irin wanda ta dace da jalalarsa. An gane? To irin waɗannan sifofin da suke cikin dukan su sifati ne wanda suke min jinsil haraka, domin kowace sifa a cikinta akwai jinsi na motsi. Kun gane ko? Zuwa, sauka, abin nan alhubut, saukowa, kusantowa, zurowa, duk wannan kaga sifofi ne na motsi. Kama la yata'awwaluna ghayraha, kamar yadda ba sa tawilin wasu wadda ba wannan ba, mutaba'atan lis-salafi salih, suna masu biyayya ga magabata na ƙwarai. Wa kalamu salafi fi hadha babi, ya ce kuma maganganun magabata a wannan babin ya dullu ala isbatil ma'ana al-munazi alai, Yana nuni zuwa ga tabbatar da ma'anar da ake ja in ja a kanta. Yana maganganunsa yana nuni zuwa ga tabbatar da me ma'anar da ake ja in ja da ita. Shine me ake nufi kenan, tabbatar da ma'ana ta motsi. Yace maganganun magabata yana nuni zuwa ga wannan. Duk da abin da muka faɗa ɗazu shine ba a tabbatar da sifar a ce Allah yana motsi, amma za ka ga maganganunsu suna nuna wannan cikin maganganunsu, kamar yadda shi a nan mala yake cewa. Amma tabbatar da sifar a ce Allah yana motsi, wannan bid'a ne. Kamar tabbatar masa da jiki, shi ma wannan bid'a ne. Wannan na buɗe karatun da wannan, kun fahimta? Amma nan Ahmad Ibn Taymiyyah yake cewa maganganun magabata a wannan babi yana nuni zuwa ga tabbatar da ma'anan da ake jayayya da ita, ma'anar da ake jayayya da ita ce alharaka. To lokaci yayi, a nan za mu tsaya. Idan mun zo za mu tashi maganan al'auza'i da kuma sauran bayanan da za su biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.